Jama'a, wanda ya izgili da hadisancin doki, don Allah da waye ka faɗa? Don Allah da waye ka faɗa? Da annabi yake faɗa. Faɗa ne da wane? Da annabi ne, ba da Luko ba. Don Luko ba shi fara cin doki ba. Abubakar Siddiqu, hadisin Asma'u nana, an yanka doki gidan Abubakar Siddiqu an ga nama. Luko ya fara cin doki ba Abubakar Siddiqu a gidan shi ba? Kuma shi annabi ya hiso bisa kowa a duniya. To an ci doki gida ne. Luko in ya ci da baya ka taho kana faɗa da Luko, ai da wanda ya fara yi kake faɗa, ba da Luko ba.
Sanda an ka ci doki, an yanke doki daren sallah, safiyar sallah an taso da idi. Lokacin ina makwabtaka da wani malami nan dan Zamfara, yanzu ya koma Zamfara, malami ne. To wurin sallar idi limamin su akan cin doki yayi huɗu ba, ya zugo su, wasu sun ci doki sun saba ma Allah, doki haram ne, kaza da kaza. Ya tausuwa ne aka ce makwabcinka ne Bello Yabo. Kaga shi bai kusa an ci ba. Alhali kuma abinda an ka watsa ainihin sau doki ni yanke shi ƙofar gidana ne, an kai min kiɗi ina rawa na aza kai da ƙafafu ana nake zagayo gari. Ba haka wasu malamai na watsa ba, wai su bata min suna. To shiga gida biyu a tsakanin gidana da gida haya yake lokacin, yanzu ya koma Zamfara, yana nan kuma da rai, malami ne. Sai ko da ya dawo da ido husace, na dawo da ido, muna nan tsaye muna magana da sauran makwabta haka ana barka da sallah, sai gashi ya zo yana aji mota sai ya taso min, ko gida bai shiga ba, ina kallo dai. Gar ta balla da ce gaskiya ne kun ci doki? Ce sosai. Nace jiya inda kai budin baki nan ai duk ga su nan duk sun ci naka. Malam, me dalilin ka cin doki? Nace yanzu kana malami kai baka san dalilin cin doki ba. To ni sani na doki haram nace wa haramta shi mazhabin Malikiya. Nace to yanzu wane tafsiri yafi ma sauƙi wanda zan baka? Wane tafsiri yafi ma sauƙi? Yayi shi. Nace ina ganin Jalalai ne yafi kowa da sauƙin samu ko yace kana da Jalalai ne? Yace i. Nace to tai ka diba Jalalai ne. Yace an ɗauko. Nace a'a, na gidana yana da na ƙara magana, tai ka ɗauko na gidanka. Ya ɗauko Jalalai ne. Sai ya ce ya ɗauko Jalalai ne. Nace buɗe suratul Nahl. Ya buɗo dibaya ta 8 inda Allah ke cewa wal khayla wal bigala wal hamir litarkabuha wa zinatan wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Ya diba sai ya ga mai Jalalai ne fa, Jalalai ne ga ya shekaru gida ne. Cikin Jalalai ne, tafsirin Jalalai ne, ya rubuta da jaki da alfadarai su ba a ci, yace amma dawakai ana ci li hadisi sahiha ne, saboda hadisin Bukhari da Muslim. Yace a a a.
Allah ya ji kan Malam Musa Ayuba Luko da Malam Bello Aliyu Yabo. Lokacin da sun ka gage da doki, in dokin kai mutu baka so mu ka kire mu. In dai az ya samu yanka, wallahi ka kai mu da shedi kire mu dai mu bandace shi. Don haka lokacin da sun ka yanka doki an kai ta jihohi ga wasu can yancin doki na sun zama kahiran Allah. Akwai wani bijinin malamin sunna wanda duniyar ilimi ta sallama mai. An ka rubuta tambaya an ka tura mai, akwai wasu hawarijawa na can Sokoto sun ci doki. Malam yawa harkar dirasa ilmiya yace cin doki ai in ka ji wani na cewa ba a cin doki to kila ba ɗalibin ilimi na ba. Yanzu mu hadisa ya sun kai tsuru tsuru da idanu ko mallam wai ko duk suna kusan kowa sun haɗura wannan. Dr. Sani Umar Rijiyar Ilimi. Allah ya ƙara mana rayuwa sai albarka.
Suna ɗaukar kayan ku ila baladin zuwa ga gari su dabbobin lam takunu baligi wanda ba ku iya isa garin illa bi shiqqil anfusi sai da wahalar rayuka. Yace inna rabbakum lalle ubangijin ku lara'ufun mai rangwame ne rahimun mai jin kai. Yace wal khayla ma'ana shi wa khalaqal khayla, shi Allah ya halicci doki, wal bighala da alfadari, wal hamira da jaki. Me dalili? Litarkabuha wa zina, don ku hau ku yi kawa.
Ba ci.
Ba ci a ciki. Ga lamu ta'alili nan, litarkabuha wa zina, don ku hau kuma don ku yi kawa. To amma wai anan aka samu cin doki. Jere aka kawo su wal khayla wal bigala wal hamira, kaga abubuwa ne guda uku ko? Sai aka ce litarkabuha don ku hau su wa zina ku yi kawa. Amma sai aka waro doki aka ce shi ana ci, saura kuma ba a ci. Sai aka ce ai ciki, to ina aka ce ba a ci? Da Allah zan tambaye ka, kai ina hankalinka yake yanzu? Kaddara man kawai, bari ma da Hausa ka gane. Ka je wurin likita, kawa kana ciwo ta kumbura, sai ya ɗauko magani kashi biyu, sai ya ware, sai ya ce maka kaga wannan na sha ne, wannan kuma na shafawa ne. Da Allah ciki ya ce ma na shafawa ba a shan shi? To me zai ka sha shi? Ba bai ce ma ba a sha ba. Ce maka dai wannan na sha ne, wannan kuma na shafawa ne. In dai kana da hankali, wanda ya nuna ma ya ce na shafawa ne, dan Allah ka sha shi? To cikin maganar likitan nan, bayanin nan da ya ce ma ba a sha na shafawa, amma ya ware maka ya ce wannan na mine ne? Na sha ne, wannan kuma na shafawa ne. Yanzu su dabbobin can da aka gama lissafi sai aka ce wa min ha ta'kuluna, kuma daga cikin su kuna cin su, shine walan ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi. Sai aka ce wa min ha ta'kuluna, ba a wadi ci ba. Su kuma waɗannan sai aka waro su, sai aka ce litarkabuha wa zina, su kuma waɗannan na hawa ne da kawa, waɗancan kuma na ci ne.
Gaskiya ne.
Kai me yasa mahaukaci ne don Allah? Kararrafa Allah ya abu ne ya ce wa'annan na ci ne, wa'annan kuma na hawa da kawa ne. To ya zaka ka ɗauko wani kuma daga ciki ka ci? Allah na ba mu da jahilci da kuma san rai.